الله وبركاته. Jama'ar musulmi, mu ta yau tana magana akan wani mummunan bala'i, babban musiba wadda ta gama ƙasa baki ɗaya sai wanda Allah ya kare. Wannan babban bala'in ana samun shiga sarakuna, ana samun shiga shugabanni na siyasa, nan yayi kaka gida. Ana samun shi hatta ga malamai na addini, ana samun shiga 'yan kasuwa, ana samun shiga 'yan dako, ana samun shiga 'yan itacen saisuwa da 'yan hakkin saisuwa, masu ciyawa saidawa da masu kasa gyaɗa, duk ana samun wannan mummunan ɗabi'a gare su. Wannan mummunan bala'i ko shine zalunci. Zalunci. Zalunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato zalunci, wato Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu mai taimakon azzalumai, waɗanda azzalumai ba su da wani masoyi ko wani mai ceto wanda aka saurara ma ga ceto. Kowa bai ceton su azzalumai, musamman waɗanda zalunci su ya kai ga shirka, waɗanda suke da babban zalunci ita ce shirka. Kowa bai ceton su, ceton kowa bai amfane su. Wa matan fahim shafa'atu shafi'i, ceton masu ceto bai amfanin azzaluman da ke zalunci babba shine shirka, kafirci. Inna shirka la zulmun azim. Haka Allah maɗaukaki ya ce azzalumai ba su da wani mai taimako, ko da akwai shi ba a saurara mishi, ba su ma da shi. Waɗannan ayoyi guda biyu sun yi bayanin irin haɗarin da aga azzalumi, musamman babban azzalumi shine wanda yake kafiri mushriki. Daga Jabir, Allah da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron zalunci, ku ji tsoron zalunci. Don mi? Sai annabi ya ce don ko lalle zalunci dufai ne ranar alkiyama. Kenan in zalunci ya zan dufai, mi a haske kenan? Adalci shi a haske, shi ka haska kama mai shi hanyar da zai bi har zuwa aljanna. Zalunci shi ko dufai ne, ma'abocin shi zai zama cikin shi har ya fada wuta. Har waɗanda suke da'awar musulunci, munafukan Allah, in an ka zo an ka rarraba su da muminai ranar alkiyawa, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, su hita daban, sai su ɗora ce muminai in zuruna na kata bismin nurikum, ku jira mu mu dan samu hasken ku. Lokacin da sun karabu da muminai za su ga hasken ya tafi tare da muminai, su ko munafukan suna cikin duhu. Ashe babu abin da a haske wanda a haske in ba ainihin hasken adalci ba. Ku ji tsoron rowa, don ko rowa ya halaka na gabaninku. Waɗanda suka halaka gabaninmu, wa ya halaka su? Rowa ta halaka su. Me ake ce mashahu rowa? Shine ka hana abin da an wajibi gare ka, ka nemi abin da ba haƙƙinka ba. Hanawa tare da kwaɗai. Kun san su ne mahi tsananin rowa ko? Marowaci kana son na wani, kai kana son a baka, amma abin da yake wajibi a kanka baka badawa, kuma kana neman abin da ba haƙƙinka ba. Wannan shi aka ce mashahu, wanda yake wannan mummunan bala'i ne. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda an ka kare shi daga rowa kanshi, yanzan yana iya ba da abin da wajibi a kanshi, kuma bai neman abin da a haƙƙi ne, to wannan yana cikin masu samun babban rabo. Ba ka hana abin da yake wajibi a kanka, kuma ba ka neman abin da ba haƙƙinka ba.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, na gabaninku rowa ne ya halaka su da son abin da ba haƙƙinsu ba, har sun ka kai rowan nan ya aza su a kan su zubar da jininansu. Don neman abin da ba haƙƙinsu ba su zubar da jininansu. Ashe kaga duk kashe-kashen da aka yi ba abin da ya kawo shi bayan ashahu, neman abin da ba haƙƙinka ba, shi ka sa a zubar da jini. Ga mutane nan suna ta zubar da jini nan mutane. Ga bala'i nan yana tafiya ko'ina, saboda rowan nan da zaluncin sun riga sun yawa. Neman abin da ba haƙƙinka ba, ko ta ƙaƙa, dole sai ka samu wadata, sai ka ji daɗi ko ta ƙaƙa ko. Jahili ka cewa sai dai lahiran maza ta yi ƙura. Bai sanin ba namiji na ba sai radda Allah ya kan mishi. Ran ne ka sanin ba namiji na ba radda yake cewa a tallaba shi, a riƙe shi, a yi mai kaza, sai an riƙa shi. Kamin ma rayuwar ta yi da. Ran nan zai gane ashe ba namiji ba ne ba. Ya huta da cewa sai lahiran maza ta yi ƙura. Yanzu na da Allah ya bashi lahiya ya ce sha lahiya lau ka ganin kanshi namiji. Neman abin da ba haƙƙin mutane ba shi ka sa suna zubar da jinainansu. A yi ta kashe-kashen mutane. Yanzu ku ji baiwa Allah gada ni ba da labarin an ɗauka. Uwar wani bawan Allah ce aka zo aka ɗauke ta tare da wasu mata. An ce an ba da kuɗi zunzurutu miliyan 30 amma har yau ba su sako ta ba. Nan cikin garin Sokoto aka ɗauke ta. Miliyan 30 sun ki bayar da ita. Kai na zamana da wanga bala'i. Kuma ga mu da shugabanni sun zan 'yan iska lalatattu da babban albarka. Ba ruwansu. Ba ruwansu. Saboda ba shugabanci suka yi ba, kayan mutane suka shugabanci, ba rayukan mutane ba, ba dukiyoyin mutane ba, ba rayukan mutane ba, dukiyan mutane ita suka shugabanci. Zalimai ne maciya amana. Kai wanga irin shugabanci Allah ɗebe mai albarka. Mi amfanin shugabancin da bai kula da haƙƙin talakawa da jinin nasu? Kowa aka kashewa a kashe. Wai yanzu ku ji don ɗiba albarka, don hauka da rashin mutunci, an mai da mutane dabbobi takwallai ba su abin da suka yi ba. Wai yanzu ne shekara 7 da an kai ana gallaza mutane, yanzu ne aka jawo wanga a yi mai SA, a jawo wanga a yi mai SA, a jawo wanga a bashi 100,000, a jawo wanga a bashi 20,000, bayan gallazawar da an kai shekara 7 ana wa mutane don an mai da mutane awaki. Wasu sai an tara mutum uku a ce a yi musu ya tsaye guda na 100,000. Wai da wagga shigantaka ta za a jawo ku kumance da zaluncin da an kai maku, tunda an mai da mu awaki. Muna da waɗanda an ka jawo su sun ka ce ba haso SA za a yi muku, suka ce ba musu SN ba albarka, SN rashin mutunci. Kai yanzu mara barki baka kasance za ka yi mutane SA ba, sai sauran wata 6 ka ƙara mulki za ka mutane SA. Kai yanzu wanda an kawo SA ya karɓa, akwai da babu albarkar da ya hishi, akwai wulaƙantaccen da ya hishi. Ƙararren gwamnati a yi maka SA, ƙararren gwamnati ka amshi 100,000 wata 5 kana karɓa, shi kina an gama da kai. Wanda mulkin shi ya ƙare shi kawa wani mukami in ba wawa ya mai da mutum ba, mulkin ya ƙare. Wai an ja wasu takwallai da birtattu, wai SA an kai musu, wai SA gana 100,000 ha. Shekara nawa ana cin amanarsu, ba su da magani a asibitocinsu, ‘yan uwansu a kama a halaka. Wai abin mamaki yanzu wanda an ka kama ‘yan uwa ne, an ka zo gidansu aka kwashe dabbobi ne, an ka kwashi ‘yan uwa ne, ya tai da duk abin da ya mallaka ya amso su, wai shine yanzu za a zo a ja shi kuma a ce SA za a yi mishi. Ba kasance ba ne ba. Kai baka san lalaci in yayi mu mutum yawa. Kun san abin da ake cewa Tururuwa in za ta lalace me take zama? Hira take fara yi, ta zan sunge ta ƙare kenan. Da duk kaga tururuwa tana hira to ta lalace. Yana cikin sanin ciwon kai ka san matsayinka, ka san inda Allah aje ka, ka aje kanka nan. Yana sanin ciwon kai kenan. Yanzu don lalaci. Yanzu kowa ya san harin da an ka kawo muna. Don Allah jama'a, an kawo muna hari masallacin ga lokacin da an ka yanke hukunci cewa sun ci gwamnati, ko ba a kawo muna hari ba don girman Allah? So huɗu ana kawo muna hari muna korarsu. Amma wani da babban albarka cewa ba hari na aka kawo muna ba, nan wai ka sallah wurin ga. Nan wai ka sallah wurin ga tsawon gaba. Da shi an kai karabce korarsu. Amma wai yanzu don ya kare ƙarya sai ya ce wai ba hari an haka mana ba, don ɗaya Allah ɗaya mai albarka. Wa bai san an kawo mana hari ba? Don ɗaya kana son ka ci kuɗi. Don ɗaya kana sabon ɗan biyan mara burki don ka bi shi jiya. Shi kenan sai ka zo ka kare ƙarya. Ka yanka ƙarya wadda kowa ya san ƙarya ta haka. Sau nawa ana zuwa ana kawo muna hari muna korarsu da ƙarfin Allah. Sau huɗu suna tahowa. Na farko mota da ta taho da makamai da mi da adduna da takubba da menene ta taho, tana tahowa an ka fahimci abin da suka sun fara jiha mutane, an ka fashe musu gilas suka koma da ribar ya hita dan iska har ya koma baya. Da ribar ya hita an kashe mai gilas ɗin motoci. Sannan sun ka tai sun ka taru motoci sun ka taho, Allah ya ba mu sa'a kuma mutanenmu suka kore su, sun ka koma da ƙarfi da yaji sun ka tahi, wasu an farfarke musu kunne, galar ɗin motoci an kashe, wani an jehi kai, wani an jehi mi, haka mun ka kore su da ƙarfin Allah har sun ka gaji sun ka bar wurin gaba, don Allah sun ka bar wurin gaba. Kai yanzu wanda a wurin ga in ba ɗebewa albarka ba, har wani ɗan iskan da ya taho ya kawo mana hari ya kakkashe mu ya ƙone masallaci, manufarsu fa sai sun ƙone masallacin ga. Manufarsu sai sun ƙone masallacin ga. Kuma har yanzu ba su aje kayan faɗansu ba, suna nan da ƙulle-ƙullen sai sun wa masallacin ga makirci. Ana nan an kai to da magana corona. Kun sa abin da aka yi? Muna da makwabci nan, Alfa, mutumin Nijar ne. Aka zo sai ga mota ta ma'aikatan lafiya ta zo ta an same shi gida ne. Alfa, an ce ka yi tahiya. Ya ce tafiya ina? An fara magana corona ko wata biyu ba a yi da fara magana corona ba. Sai ce ni na yi tahiya ya mai, amma yau wata 6 da tafiya ta. Wai nan wasu ɗibabbe albarka sun ka sun haƙullo wai a ce akwai corona masallacin Lukuwa. Don in an ce akwai corona nan makwabtanmu kenan corona ta shigo masallaci. Me ake so kenan? Ba wace masallaci ba? Me ake so? Masallaci ake so a wace. Kuma muna da wasu waɗanda mun ka sani bincike ya nuna nan suke wa su sun ka tai sun kai kulle-kullen. Wai Alfa ya yi tahiya. Ya ce to kaji lokacin da na yi tahiya. Aka ce to gidanka akwai wata marashin lahiya, wai kuma ta taiwa. Wa ka sanin wannan in ba wanda a kusa ba? Aka ce matarka ba ta da lahiya. Ya ce eh ba ta da lafiya, amma matsalar ciki ta gare ta. Kuma an yi aune-aune har ma cikin ya zube. Suka ce suna so su gane ta, ya shiga har cikin gida ne da ita ba da su. Aka ɗauko musu takardun aune-aunen da an kai da zubewar cikin, suka ga cewa to ga abin da an rashin lahiyar matar shi. Sannan suka tashi kunya kunya sun ka bar shi. Masallacin ga babu sharrin da ba a bi masallacin ga da shi ba. Har yanzu suna nan maƙiya Allah, suna nan liƙe da mu kamar kaska, kamar ƙeya, amma sharri ɗaya suke biyan mu da shi. Munafukan Allah ne, Allah ɗebe musu albarka. Duk wanda ka biyar ka da sharri, adarru aduwwin man bidarika sakinin, mahi cutan maki bai kamar wanda a cikin gidanka ba tare da kai. Don gwamma makiyin waje wanda ya bayyana da ƙiyata da wanda ya ɓoye ƙiyata yana nan tare da kai, yana neman sharri tare da kai. Mun san su, muna nan muna ganin su.
Zalunci bala'i ne. Wai yanzu duk abin gada an kai, wai yanzu ba kure na ba, daidai an kai. Saboda mi? Yana sabon don ya san sabon ɗan mara burki ya koma sabon mabiyin mara burki. Saboda hakan ga yanzu duk abin da an kai muna an yi daidai. Allah da shi da mara burki gaba ɗaya, Allah ka tara su ka wulakantar da su. Allah ka bala'antar da su. Allah ka musibantar da su. Allah duk abin da mara burki ya tasan mai, Allah ka bashi nasara. Allah bakar yaje da suke bin mu da su, Allah ka mai da bakar yaje na akan su. Sharrin da suka biyan mu da shi, Allah ka mai da sharrin na akan su. Bala'in da suke biye suka bi ɗaya faru gare mu, Allah ka mai da bala'in na akan su a cikin gidajensu. Allah na roƙe ka duk abin da mara burki ya tasan ma, Allah ka sa ga hici nasara. Ya Allah don sunayenka maɗaukaka, Allah don sunayenka masu tsarki, Allah don sunayenka masu kyau, Allah don sifohinka maɗaukaka, Allah don littafanka da ka sabkar, Allah don kalmominka ya Allah. Allah muna roƙonka duk abin da mara burki ya tashi, Allah ka sa ga ya ci nasara ya Allah. Allah ga ka bashi nasara, Allah ka dagurantar da shi, Allah ka karya shi, Allah ka musibantar da shi, Allah da shi da mabiya ne duk Allah ka wulakantar da su, Allah ka tarkake mana su, Allah ka yi musu wulakanci na ƙarshe ya Allah. Allah ka isan muna akan su. Akwai wannan gidadawa kira ne an kai wai a bashi SA. Yace wallahi ban so. SA za a baka ba. Yace ban so shi ya tsan wata nawa. Sai shi yanzu haka yana nan masallacin ga. Aka yake ji bace bai so. Yanzu ko kwamishina an kai wa mutum ya san cewa kai ne ya kamata ya karɓa bale SA ɗin can ne. Ko kwamishina an kai maka ya kamata ka karɓa? Ƙararren gwamnati, ƙararren inuwa. Suna ciyar da dukiyoyin ne saboda su yi faɗa da addini, ba su cin nasara. Fa sayunfiqunaha summa takunu alaihim hasara thumma yughlabuna. Rinja su za a yi insha Allah. Allah zai kare mu nasu. Tunda dai Allah bai barin zalunci ko, to sun yi zalunci ko ba su yi ba, to Allah bai ƙyale su. Sun zubar da jinainan mutane, sun halittar da abin da a haram gare su don kwaɗayin bukatunsu, su halittar da sata, su halittar da kashin kai, su halittar da zubar da jinai ne. Duk suna ganin wanga halan ne. Yanzu ka dubi mara burki, kashe-kashen da aka yi Kebbe, kashe-kashen da aka yi Tureta, kashe-kashen da aka yi Isa, kashe-kashen da aka yi Shagari, kashe-kashen da aka yi Raba, kashe-kashen da aka yi Tambuwal, kashe-kashen da aka yi Illela, kashe-kashen da aka yi Tangaza, kashe-kashen da aka yi Tangaza da Binji da ina Silami. Wai duk kashe-kashen nan shi bai dame shi ba, yana can wurin yawon campaign. Yana can wurin yawon campaign. Ya yi biris da mutanen shi, ya wulakantar da mutanen shi, ya haita batunsu. Shi mulki ya kabida. Allah muna roƙonka mulkin nan da ya kabida da shi da ubangida ne, Allah ga ka ba su. Allah ga ka ba su nasara. Allah ga ka ba su nasara. Allah ga ka ba su nasara. Mun roƙe ka Allah, mun kai kukanmu gare ka ya Allah. Waɗanga Allah kai ka haramta zalunci, kuma Allah ka san sun zalunce mu Allah. Ba faɗa muka maka ba, Allah ka sani kuka na muka kai gare ka, sani kai mu kahi mu sani. Allah kuka na muka kai gare ka, an zalunce mu, an kashe iyaye, an kashe 'ya'ya, an kashe mata, an kashe maza. Allah muna roƙonka Allah ka kawo muna ɗauke ga waɗanga shabbun azzalumai, maƙiya Allah, azzalumai maciya amana. Allah muna roƙonka Allah ka gwada muna baya gare su, Allah kare mu su. Allah ka mai da su baya. Allah ka mai da su ƙasƙantattu, ka mai da su hira, ka mai da su tarihi ya Allah. Yadda wasu sun kazan tarihi, Allah ka mai da su tarihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi na Abu Huraira, Allah da shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi za ku mai da haƙoƙi zuwa ga masu. Wallahi la tu'addunna al-huquqa ila ahliha. Wallahi sai kun mai da haƙoƙi ga masu haƙoƙin nan.
Rantsuwa annabi yake ya ce wallahi sai kun mai da haƙoƙi ga masu haƙoƙi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce wannan zai zama ranar alkiyama, sai kun mai da haƙoƙin kowa ranar alkiyama. In nan kuna ganin kuna da ƙarhi, wallahi akwai radda ba ku da ƙarhi, bari alkiyama ta zo ka ce ƙarhi gare ka, ka yi amfani da ƙarhinka ka gani. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce kai sai har ma dabbobi waɗanga ba a barin dabba da haƙƙin wata dabba, har sai an yi ramuwa ga akuya wadda take da ƙaho wadda ta tuni akuyar da ba ta da ƙaho. Akuya mai ƙaho da ta zalunci wadda ba ta da ƙaho sai an amsan mata haƙƙinta laran lahira. Kamin ma a mai da su turɗa sai an ba kowa ce haƙƙinta. To in dai hatta da akuya ta tuni wata wadda ba ta da ƙaho ranar alƙiyama sai an rama mata, mi za ka ce ga mai mulkin da ya zalunci mara mulki? Mi za ka ce ga mai ƙarhin da ya zalunci mara ƙarhi? Mi za ka ce ga alƙalin da ya zalunci wanda ba alƙali ba? Mi za ka ce ga ɗan sanda da ya zalunci wanda ba ɗan sanda ba? Mi za ka ce ga sarkin da ya zalunci talakawa? Akuyar da ba ta da ƙaho wata mai ƙaho ta tuna, annabi ya ce wallahi sai an maida mata haƙƙinta ranar alkiyama. Yadda awaki ka amfani da ƙahonin suna tunin wasu waɗanda ba su da ƙahoni, ku ko kuna amfani da mulkin ku kuna zalunta waɗanda ba su da mulkin. Mu ba kowa ba, ba da mulki, an ci amanan mu, an zalunce mu, ba mu da inda muka kai ƙara in ba wurin Allah ba. Allah mun kai ƙara gare ka. Kun san tune lokacin da mara burki ya ƙwace min gonaki, wasu lauyoyi sun same ni suka ce malam ka bari a sa ƙara. Na ce a'a wallahi ku ƙyale ni, na kai ƙarar shi babbar kotu. Wace kotu malam kai ƙarar shi? Na kai shi kotun Allah. Ba ka kashe ko biyar malam ba ka kashe. Ni ce a'a ku ƙyale shi. Na kai ƙara ta inda ba lauya ka kariya ba, ba wanda ke kariya. Na kai ƙara ta wurin Allah, kuma shari'an nan tau tana nan wurin Allah, gaban Allah tana nan ga Allah. Kuma wallahi sai Allah ya amsa mai haƙina. Gonakina ba uwa ta sai min ba ko uba ne ba, ni na sai abina. Ba uwa ta ko uba ne suka sai ba, ni na sai abina. Yazo ya amsa, ni kai shi kotun Allah, kuma ana nan ana biye shari'a tana nan. Kuma wallahi sai kun ga Allah wanda zai yi, don wallahi Allah bai ƙyale haƙƙina, an zalunce ni, an ci amana ta, kuɗi na nisa sai gonaki na, wani azzalimi ya zo ya amsa ba tare da ko biyan ko ya biyar ba, ko ya biyar ba a bani ba gonaki na da an ka amsa, ko ya biyar azzalimi ko ya biyar bai ban ba. Wai ya gwada min ƙarhin mulki gare, wallahi kana sanin baka da ƙarhin mulki. Ni malamin addini ka zo kana gwamna ka amsan min gonaki don kana azzalimi maciyin amana, don kana azzalimi banda komi banda kowa. To wallahi ina da kowa don ina da Allah, kuma Allah amsan min zai yi. Kuma za hana ina nan ina hana ido na kwana ina roƙon Allah kullum, roƙon nika Allah duk abin da ka tashi Allah ka sa ga yaci nasara. Kullum roƙona kenan, kuma ana na ana min ni eh addu'a mutane su yi min. Kuma ka wai shi azzalimi gani yake ai addu'a duk gaban za ta ka taya, zaka gane gaban za ta ka taya. Radda ka tashi tutar babu, ranar da baka da shi mai baka baya da shi, Bahaushe ya ce da kai da barawo sawar ku guda. To ranar da kai mulki ya kuce maka, wanda ka ganin kana son in ya samu mulki ya yi maka mukami, kuma mulki ya kuce mai, haka muka so a yi. Kai ga kai nasara, wanda kaka wa kamfen kai yayi nasara, a faduwar guzuma uwa kwance uba kwance, haka muka so ɗa kwance uwa kwance. Allah kai muna haka nan, ya Allah kai muna haka nan, Allah ka saka su ci nasara baki ɗaya ya Allah. Da uwa ɗalib wal matlub, ya Allah duk wani ɗan hizo 80 na Qur'ani Allah ka karya shi. Duk wani wanda ya mai da Qur'ani hizo 80 Allah ka saka ya nasara. Ba hizo 80 ba, an neman takwalan banza da hida bai fito. Hizo 80, hizo 80, ko ɗan firamare yaro wanda ya fara karatun islamiyya da allo ne ya san ƙur'ani hizo 60 ne. Yau sai ga wani babban mutum da riga kamar mai hankali ya ce na rance da ƙur'ani hizo 80. Wai ƙur'ani hizo 80. ‘Yan jarida mace ce ta ce ranka daɗe ba hizo 60 ce ko dai nawa ne? Ko ba sani.
Shi na kuka bi ɗan shugabancin mu ɗan hizo 80, ɗan 80, ɗan 80, sai dai 'yan 80 ku bi shi. Ɗan 80 mun barka da 'yan 80, mu 'yan 60 ne, 'yan 60 muke. Duk wanda muka gani da kai mun san ɗan 80 na, to ku tai ku 'yan 80. Yan wa musulmi, hadisi ya zo a Bukhari da Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah da shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah na talala ga azzalimi. Kun san talala? Sai a daure kafar dabba ta baya, sai ta yi ta tafiya, ta yi kiwon ta inda ta ga dama, amma kafar nan na riƙe. Inda ta tashi hurci wurin da talalan nan ka kai, za ta gane ba ta da wayo. Yanzu tana ganin kamar sake take, amma da ta hurci tsawon yagiyar nan za ta gane cewa yanzu ba ta da wayo, ta hurce, ta san da cewa yanzu riƙe take ake. To haka Allah kawa azzalimi ta lala ya kai mai, yayi ta zalunci, yayi ta cin amana, yayi ta zaluntar mutane, Allah ya ƙyale shi. Ku yi ta addu'a, kuna ganin ai Allah bai ƙyale addu'a, da an yi addu'a Allah karɓa kai, amma Allah ta lalar da ya kai ma azzalimi. Inna rabbaka labil mirsadi. Allah ba gaggawa yake yi ba. Waɗanda ka gaggawa, waɗanda dama ka kucce ma. Kai in ka samu mulki kana gaggawa tun dama bata kucce maka ba, 'yan shekarar ka 4 ko 'yan shekarar ka 8, ka yi abin da haka so kamin lokaci ya hurce. To shi Allah lokaci bai hurce mishi. Saboda haka kullum Allah na nan, ba ruwan Allah da gaggawa. Allah yana talala ga azzalimi yayi mai jinkiri. Sai annabi ya ce amma in Allah ya riƙe shi bai kutar da shi, bai saki ne. Kuyi kuyi Allah bai sake shi. Ba zalunci yayi ba, ya ci amana ko? To Allah bai saki ne. Kwaso ya sake shi, Allah bai sake shi, tunda shi ya zalunci. Wani hadisi daga Mu'azu, Allah da shi. Mu'azu bin Jabal yana cikin gwamnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike ni. Ina manzon Allah ya aike shi? A Yaman. Sai ya ce mishi zaka zo ma mutane da suke Ahlul kitabi ne, ba jahilai ba ne, suna da littahi, amma kuma su kafirai ne. To me ya kamata kai musu wanda zaka kiran su gare shi? Sai ce ka kira su zuwa ga shahadatu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. Kira su zuwa ga tauhidi tukuna, su ɗayanta Allah, ba abin bauta sai Allah, su bi ni, ni manzon Allah ne. Farkon abin da za ka kira su zuwa gare shi kenan. Jama'a, me a farkon abin da aka kira mutane zuwa gare shi? Tauhidi. Tauhidi na ɓangaren Allah, na ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka. A ɗayanta Allah da bauta, a ɗayanta manzon Allah da ɗa'a. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in sun kai ɗa'a ga wannan cewa ba su bauta ma kowa sai Allah, su musulunta, ba su bin kowa sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ka sanar da su cewa Allah ya farzanta salloli guda 5 a kansu kullun yini da dare. Allah farzanta musu salloli guda 5. Kaga ba a ce ai kira zuwa ga sallah ba sai bayan tauhidi ya tsaya. To mi amfanin ka ce mushriki ya sallawa da yawa? Ba su iya wa'azi saboda ba su taba kowa, iyakan su ce ga yadda aka sallah. To ai mai koyar da sallah bai tare da ya karanta da aqida ba, ai wahalar banza ya kai. Wahala ce. Wa za a wa sallar? An san shi wanda za a wa sallar kamin a mai a san shi, kamin a mai sallah an san shi. Farkon abu ka san wa za ka, to baka san Allah ba kuma an ce ka zo ka yi sallah, kaga an wahalar da kai ga banza, an bata ma lokaci. To ka sanar da su bayan sun karɓi tauhidi, sun karɓi manzancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka sanar da su cewa Allah ya farzanta salloli guda 5 akan su kullun dare da yini, sallah guda 5. To idan sun kai da'a ga wannan, sun yarda da za su yi salloli guda 5, to ka sanar da su kuma Allah ya farzantar da zakka wadda ake karɓa ga mawadatansu a maida ga talakawansu. Wannan haƙƙin wane? Zakka haƙƙin wane? Haƙƙin talakawa ne. Haƙƙin Allah ne wanda ake ba talakawa.
Haƙƙin Allah ne zuwa ga talakawa, a amsa ga mawadata a ba talakawa. To in sun kai da'a ga wannan sun yarda za su ba da zakka. To sai manzon Allah ya yi ma wannan shugaban da ya tura Yaman, Mu'azu bin Jabal, ya ce fa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Amma wallahi Ma'azu, ka shedinka ka yi hattara ga ɗaukar zaɓaɓɓin dukiyoyinsu. Ba kai ne zai ɗaukar ma dukiyoyin ba, talakawa zai ɗaukar ma. Amma annabi ya ce gayya yadda ya zaɓi manya-manyan dukiyoyinsu. In an iska shanu sai an zaɓi daƙwalwar sanuwa mai nono, ko an zaɓi wani irin gogansa wanda ya ƙoshi, ko an zo cikin tumaki a dubi duk wanda tafi, ko cikin raƙuma a dubi duk wanda ya fi, a ce shi sa'i zai ɗauka. Kaga wannan zalunci ne. Sai annabi ya ce to ka shaidinka da ɗaukan manya-manyan dukiyoyinsu, saboda ga zakka matsakaici ake karɓa, ba a karɓar wulaƙantatta don a tauye matalakawa haƙi, kuma ba a karɓar maɗaukakiya don ga a cuci masu dukiyar. Kaga addinin musulunci na adalci ne, ga a cuci talakawa, ga a cuci masu dukiya. A bi hanya tsakiya, a zaɓin tsaka-tsakan dukiya, a maida ma talakawa. To ka shaidinka da zaɓaɓɓun dukiyansu wajen karɓa haƙƙin Allah kenan. To ina ta za ka ce ga shugaban da zai amshi haƙƙoƙin mutane, kai ne zai amshe ma. Allocation in ya taho na jiha cikin aljihun shi ya kai ne zai ba. Duk dukiyar da ake karɓa ga talakawa, rabano da ake karɓa ga talakawa cikin aljihun shi yayi, ba talakawa ake ma aiki ba. Ina kuɗin da ake ɗebe ma ma'aikata, shekara nawa ana ɗebe musu, wa aka ba? Mara burki shi ke canyewa. Daga shi sai babba da jikka su ka canyewa. Mara burki da babba da jikka su ke canyewa. Kuɗin da ake ɗebe ma ma'aikata an yi shekara nawa ana ɗebe su, mi an kai da su? Waɗannan ya akurkayen da an kai a zo ga abin nan a yi ɗan wani ɗan akurki, kaga an dai waɗan hawan sama ɗan abin nan wanda ko kai in ka sa abin nan kana yin shi, ko talaka na yin wannan. Su ne mara burki ya ka ɗebe kuɗin talakawa yana canyewa. Yanzu me azzalunci, an ce duk da karɓar zakka za a yi ga a zaɓi manyan dukiyoyi. To yau aka ce an samu talakawa, an samu cikin mota an ƙone su ƙurmus. Dukiyar ƙasa maimakon a ce shi azzalumin ya ɗebi wani abu ya ba ‘yan uwansu da bala'in ya sha ba. Yau waɗannan da an haƙo ne wasu na da yara ‘yan ƙanani, ‘yan marayi, wasu maza ne an ƙone, matansu na can sun koma gwabraye cikin wahala. Wai a ce wanga ɗan taliki bai tausaya ma waɗannan bayan Allah da ɗubiyar dukiyar gwamnati ya ɗiba ya ba su ba don su rage hasafi ba, su rage baƙin ciki. Kai ba ma wannan ba, sai aka ce wasu gwamnoni daga wasu jihohi sun tattar kuɗi miliyan nawa? Miliyan nawa? Miliyan 20 na go? Wasu gwamnoni waɗanda Allah ya sama tausai cikin zuciyarsu suka tattara taimako daga jihohinsu, suka ɗauko miliyan 20 sun kawo. Mutumin na ya laƙume miliyan 20 ɗin nan bai ba kowa biyar ba. Miliyan 50 na ko? Miliyan 50 na. Ashe waɗanda an ka ba miliyan, ashe waɗanda bala'in gwarai ya shafa ne ko? Kashe-kashen da an kai gwarai ko? Suna aka kawo miliyan 20 ko? Amma waɗanda aka ƙone cikin mota, gwamnonin da adda tausayi cikin zukatansu su sun ka tattaro miliyan 50 sun ka kawo suka ce a ba iyalin waɗanga da aka ƙone cikin mota, don Allah ya ɗebe mai albarka ko ebe bai ba su ba. Ko ya ba suwa? Ya ba suwa? Bai ba suwa ba. Ya za a zalumi ko bai zan ba? Zaluncin shi ya hurce kai ana ba ku labarin zaluncin wanga, ai wallahi ko ebe ba ku san shi. Wani abubuwa ɗoyewa ake yi, ana kyalewa ne. Kuma wallahi lokacin haɗi yana nan ta haɗi za mu yi. Yanzu ku duba, yanzu dai ku duba, akwai lokacin da wasu abubuwa na alkhairi waɗanda ko ba ka so ka san akwai, ko ka faɗi ko ga ka faɗi, Ko kai hasada min shar, in ko kai hasidin idza hasada, in ji jahilai. In kai hasidin idza hasada, ko kai hasidin idza hasada, ka san gaskiya ne. Yanzu lokacin da Magatakarda yana gwamna, Alu Magatakarda yana gwamna, ba shi ya kirkiro cewa a ba kowane gajiyayye 6,500 ba? Alkhairi ne ko ba alkhairi ba? Mutumin ga da ya zo kaga sai ya lalata su. Yanzu wanda ya ci kuɗin guragu da kutare, kuɗin wa abaici? Azzalimin da ya ci kuɗin guragu da kutare. Yanzu kuɗin guragu da kutare kaka ci ya kai mara burki. Mara burki, kuɗin guragu, kuɗin kutare su kaka zalunta ka ce mana su. Bayan ka ce kuɗin marayun da aka ƙone cikin mota, ka ce kuɗin waɗanda aka kashe a Gwarayo, waɗanda ba kai ka ba da taimako ba, ba su an kai alkhairin da ka isko an shin hida ka zaka ka kashe. Yau don Allah, don yanzu zuwa ne abin da ya kamata ya yi. Waɗannan kuɗin da Alu ya hito da su a ba talakawa, a ba gajiyayyu, makahi da gurage da kutare, a ba su 3,500, 6,500. Me ya kamata ya ce? Yanzu lokaci ya canza, abubuwa sun ƙara tsada, bari a lunka su ko? Kamata ya ce ya mai da su 13,000. 13,000 ya kamata ya mai da su, ko 12. To amma bai mai da su ya ƙara ba, bai ba da waɗanda ya isko ana bai ba gaba ɗai. Sai an yi wata 6 ba a ba da komai, sai a kira su a ba da wata guda, a ce ku tai ku yi hankuri. Ya canye saura, ya laƙume saura, ya laƙume. Azzalumi ya ce, kura ke cina kowa, kuma sai ke yi amai na yi, duk abin da ke ce sai ke amayo shi. Ke kura, ke kura, ke ci na kowa, sai ke yi amai na yi, kura sai ke yi amai. Mu wallahi haƙƙin mu sai an amayo shi, don ba yahewa muka yi ba, ba mu yahewa. Makarantun Islamiyya ya bar badawa, an ce ya bar badawa ko? A? To, abin nan alawus ɗin limamai na Juma'a. Ni alhamdulillah shekara 3 da sun ka hurce ni ce ban so. To waɗanda ma ka son an bar basu. An yi kawo min su hannan gida ni ce ban so. Tala alawus ɗin limamai. Ni na ce ban so. Ashe gwamma ma da ni ce ban so, don waɗanda ma ba su ce ba su so ba an bar basu. To yanzu su ne aka bi ana tattarowa, yanzu na za a mai da su, ana tattaro mutane, ana tattaro na, a tattaro nan, sai a isgo wani cikin unguwarsu a ce an yi ma kaza. Haka ake biyan mutane wai don an mai da mutane awaki. Sai manzo Allah ya ce to kashe danka da manyan manyan dukiyoyinsu. Sai manzo Allah ya ce ma Mu'azumi, wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Wattaqi da'watal mazlum. Annabi ya ce ma Mu'azu, shugaba ne ya ce mai to ka ji tsoron addu'ar wanda an ka zalunta. In baka ji tsoron komi ba, to ka ji tsoron addu'ar wanda an ka zalunta. Wanda aka zalunce shi, aka cuce shi, to ka ji tsoron addu'ar shi. Kenan ya nuna in an zalunci mutum yana iya addu'a ko bai yi? Daga bakin wa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka ji tsoron addu'ar wanda an ka zalunta. Don haka kowa an ka zalunta yana iya addu'a. Sai manzo Allah ya ce ita kuma addu'ar nan ta wanda aka zalunta, laysa bainaha wa bainallahi hijabun, ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. Ka tabunce tsarin wuka da ya ce Allah ya isa, shikenan an gama. Allah ko ya isa. Don haka dukiyoyinmu da an ka canye, mara burki ya canye. Dukiyoyinmu da mara burki ya canye, muna Allah ya isa. ‘Yan kasuwa da aka zalunta suna Allah ya isa. Ma'aikata gwamnati da an ka cuta suna Allah ya isa. Guragu da makahi da aka cuta suna Allah ya isa.
Waɗanda aka anshe ma gonaki muna Allah ya isa. Kuma mun san wallahi Allah ya isa ba ta barinka. Yadda bata bar Fir'auna ba, ba ta barinka. In mulki na baka kai Fir'auna ba. Kuma Allah ya isa ta kare shi. Addu'a ta kare Fir'auna. Kuma wallahi duk azzalumi da kun ka sani addu'a ke kare shi. Addu'a. Addu'a ta kare ubangidanka Bawa Jan Gwarzo. Ubangidanka Bawa Jan Gwarzo addu'a ta kare shi. Da Yunfa duk addu'a ta kare su. Kai ma addu'a za ta kare ka. Inda waɗancan sun ka tahi, kai ma kai kusa. Inda Fir'auna ya tahi, kai kusa. Kai kusa inda Fir'auna ya tahi. Inda dogo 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 dogon shi'a, raƙumin shi'a ya tahi, kai kusa. Kai sai ma ka hurce shi. Don sai ka hi raƙumin shi'a wulaƙanta. Raƙumin shi'a sai ka hi shi wulaƙanta. Insha Allah sai ka hi shi wulaƙanta. Raƙumin shi'a. Muna roƙon Allah ka ɓare tsakaninsu. Duk wani haɗin kai wanda an kai na a cuci talakawa, Allah muna roƙonka Allah ka wargaza wannan haɗin kai. Allah ka tarwatsa su, Allah ka tarwatsa taron su, Allah ka lalata dukiyoyinsu. Wani hadisi daga Abu Huraira yake cewa wanda adda wata zalunci da ya ma ɗan uwa nai, to falyatahallalhu al-yawma, yau don duniya ya nemi halicci, ya nemi ya yahe mishi. Ya nemi mi ya yahe mai. Tun nan duniya ya nemi ya yahe mai. Qabla Allah ya kuna dinarun wala dirhamun, tun gabanin ba a zo inda babu 'yar biyar ba. Kamin a zo inda babu 'yar biyar, in nan kana ganin kana da kuɗi, za a zo inda baka da 'yar biyar ɗin. Baka da abin biya faran nan. Gakka koma kamar kahiri da ya ce wallahi ko ranar alkiyama la'utiyanna malan wa walada, ko ranar alkiyama Allah ya san manya muke sai ya ba mu dukiya. Sai haka kake ganin kanka. Wallahi kana tabbatar da baka da ko 'yar biyar ɗin an zo ranar alkiyama, ko 'yar biyar baka da. To ya za a yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in yana da aikin ƙwarai sai a ɗauko aikin ƙwarai a ba waɗanda ya zalunta. A ɗauko sallah ta yi wadda ya yi in an karɓa. Sa ce ga sallarka, amma Musa Lukuwa za a ba gonakin shirka amshe. Sallarka da ita za a biyan Lukuwa. A ɗauko wani alkhairi da ya yi, gashi ya yi kaza, ya yi kaza, sai a ce to guragun nan da ka canye ma kuɗi su za a biya. A ɗauko wani aiki na shi, azumin shi da sauransu, sai a ce talakawan nan na Gwaranyo waɗanda an ka bala'i ya shahe su, an ka taimake su, ka ƙi ba su, to talakawan nan da wannan azumin naka za a biya su. A ɗauko aikin hajjin shi da ya da umrar shi, a ce ina talakawan nan da aka ƙone cikin mota, ina duk miliyan 50 da aka kawo musu, to yanzu an ɗauki azumi, an ɗauki hajjinka da umrarka, yanzu su za a biya. Sai sun ƙare gaba ɗai ba a biya ba, sai a ɗauko to ga wani shi ma an yi mai, sai a ce to a ɗauko zunubai ne, sai a damƙara mishi. A ɗauko ma'aikata ba a biya haƙƙin ma'aikata ba waɗanda ya zalunta. To aiko ayyuka sun ƙare, sallar shi babu, sallar shi an ba Lukuwa, azumin shi, azumin shi an ba talakawan Gwaranyo da ya cuta. To ga ma'aikatan gwamnati ina haƙoƙinsu? To babu komai ya ƙare, sai a ce to a ɗauko zunubin duk wanda adda zunubi cikin ma'aikatan gwamnati a ɗauko. Duk wani ma'aikacin gwamnati da ya sha giya ko ya yi zina ko ya yi liwaɗi ko ya yi ƙarya ko ya yi giba, sai a ce to a kwashe zunubin su a zuba ma mara burki a kan kuɗin su da ya canyi. Sai gane ya yi. Akwai kaya, akwai aiki. Gyaran ta ka gyara ta da nan, gyara da nan in kana son ka tsira. In ba gyara nan ba kuma, wasu ta'lamuna ma aqulu lakum. Za ka gane magana daga nan ga maka gaskiya ce, za ka gane. Allah shirya da mu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الظلم حرام كتابا وسنة وإجماعا. قال الله تعالى: ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. وقال تعالى: وما للظالمين من نصير. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. أخرجه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لتؤدن الحقوق إلى أهلها حتى يوم القيامة، حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. أخرجه مسلم. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ظلم قيد شبر من الأرض طوقه من سبع أرضين. متفق عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، قد جاء في الصحيحين عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله ليملي للظالم فإذا أخذه لم يفلته. ثم قرأ: وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. وعن معاذ رضي الله عنه قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فدعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوا لذلك فعلمهم أن الله قد افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لذلك فعلمهم أن الله قد افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد إلى فقرائهم، فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم، واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: من كانت عنده مظلمة لأخيه فليتحلله اليوم قبل ألا يكون دينار ولا درهم، إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلوا يرحمكم الله.